Sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da warhaka, da fatan an sha ruwa lafiya. Har yanzu muna cikin ci gaban labarin Sakacin Waye wanda Sumayya Abdulkadir ta wallafa. Na yi kuka na gaji, na koma haɗiyar zuciya na ce, wato you people have been fooling and playing with my sense all this while. Har Young Abba ya san inda kake, kun yi wasa da zuciyata, kun wahalar da ni. Na ci gaba da kuka ina cewa ban taɓa regretting auren Hamza ba, kuma har abada ba zan yi ba, domin na yarda shi ɗin ƙaddarar rayuwata ne, kuma zanen nan abu ne daga Ubangijinmu. Amma na yi nadamar abin da na yi wa Abba, na yi kewarsa yadda harshe na ba zai iya bayyanawa. Na tuba, na ba Allah, na bi ku. Ku kai ni gare shi ya yanke min hukuncin da ya ga dama. Rayuwa makaranta mai azuzuwa iri daban-daban ta koya min hankali mai yawa. Yau idan Abba ya ce in bar Hamza, wallahi zan bar shi. Idan ya ce in ci gaba da zama da shi, to ko ba dai a yanda yake a yanzu ba. I have learned a lot. Baka isa ka shiryar da wanda Allah bai shiryar ba, sai dai ka ɗora shi akan hanya. Ruwansa ne ya bi ko ya ƙi bi. Shiriya tana hannun Ubangiji. Ya Umar na ta dariya ya ce, Shaikha Baɗona, Baɗɗan Hamza, azumin ummati, siyaman VOA, wato ustaziya kika koma kiya Amurka, Allah ya ƙara hasken makaranta. Umar ya koma tsokana ta ko ta ina yana faɗin in je in ci gaba da shan soyayya kawai. Shi ba yanzu zai je Najeriya ba. Ya kawo matarsa asibiti ne, tana da matsala tun kafin haihuwarsa ta farko. Ya Umar, kana da ɗa ashe? Na faɗa cike da mamaki. Wasu hawaye na son ƙara tsarto min ya ce, Aryan ba yana nan a gida yanzu haka shekararsa 5. Kin ce ba kya son jin yadda na haɗu da soulmate ita. Balle yanda muka samu Aryan da ƙyar da su ɗin ludayi ta hanyar artificial insemination. Da sauri na dubi ya Umar kafin na tambaye shi, kai ko ita wake da matsala? Umar ya sunkuyar da kansa ƙasa yana jin kunyar idanuna. A ƙarshe ya ce, wannan ba lokacin da za mu yi wannan maganar ba ne baɗo, amma a taƙaice matata na da matsalar mahaifa. Mun zo Turkiyya ne za a yi mata aiki don ta samu ta dinga iya ɗaukar ciki da kanta. A wannan 'yan awannin ni da ya Umar mun tattauna abubuwa da dama akan rayuwar kowannenmu da abokin rayuwarsa, har maganar genotype ɗinmu na ƙara gaya masa. Umar ya kaɗa matuƙa ya ce a ƙasa irin Amurka aka bar ku kuka yi aure kuma, ko da yake baɗo da dream husband ɗinta an halicce su ne don su rayu da juna. Bana jin ko an yi test ɗin kuma ko result ɗin ya nuna AS zaki ki auren Hamza irin jarabar ki a kansa. Soyayyar ku is extraordinary. Yanzu wani mataki kuka ɗauka akan haihuwa? Nan nake ƙara labarta masa cikakken abin da ya faru tsakanin Young Abba da Hamza akan hakan, wanda shine dalilin Hamza na sato ni nan. Kada su hana mu haihuwa ko Abba ya raba mu. Ya ce shi yana son 'ya'yan a duk yanda Allah zai bashi su. Na labarta masa komai har haihuwata ta farko da komawar ɗan da yanda Hamza ya ɗauki hukuncin Young Abba da matuƙar zafi, wanda nake tunanin kamar ya samu depression akan hakan. Tun daga lokacin shan giyarsa ya ƙaru, wasa da sallah ya ƙaru, azumi baya iyawa. Idan kuwa nace ya zauna in koya masa karatun Alƙur'ani, yanzun nan zai ƙirƙiro abin da zai sa ya bar min gidan. Nace ya Umar, ban daina son sa ba, amma rashin kiyaye addini kamar yanda na zata ya sanya ya fita a kaina. Kuma fa duk da haka har duniya ta naɗe, he will forever remain my apple of my eyes. Amma wallahi na zaɓi Abba da shi a yanzu. Duk hukuncin da Abba na ya yanke akan aure na shi zan bi. Ka taimake ni ya Umar, ka sada ni da Abba na ko na samu farin ciki a ƙarshen rayuwata. Kuka na ya dawo sabo, ina ta roƙon ya Umar dan Allah dan Annabi ya kai ni ga Abba ko a mace ko a raye. Yace kwantar da hankalinki baɗona, ki bi komai a sannu. Insha Allahu za mu koma gida, amma ba ta hanyar da kike nufi ba. Hamza mai son ki ne ko mai ƙaunar ki ne, duk da zan iya cewa ya so kansa, sannan rayuwarsa za ta ƙara jagulewa fiye da yadda take a yanzu idan kika guje shi a wannan yanayin. Daure ki ƙarasa jihadin ki baɗo, na miki alƙawarin zan tsaya a tare da ke cikin kowanne hawa da sauka, amma daga yanzu za mu gyara Hamza ni da baɗona. Na dubi ya Umar idanuna cike da hawayen ƙaunar ɗan uwana, ɗan uwana da babu kamar sa. Ya gyaɗa min kai cike da tabbatar da abin da ya ce ɗin, da murmushin ƙara ƙarfin gwiwa maƙale a siririyar fatar bakinsa ya ce, yanzu ki faɗa min menene ya kawo ku asibiti? Na ce, na fi danganta zuwa na asibiti yau da rabon haɗuwa da kai, domin kuwa na kusa shekara cikin Istanbul ko ƙofar gida Hamza bai bar ni na taka ba, amma da yake Allah ya nufa yau zan gaya Umar bayan gushewar shekaru 8 gashi ya fito da ni da kansa. Awo muka zo ya Umar, IMP na ƙarasa faɗar P ɗin da murya can ƙasa ƙasa cikin jin kunya, har da rufe idona da hannayena. Ya Umar ya hau dariya ya ce, IMP wato kina nufin you are pregnant. Ku gode wa Allah ku ya baku haihuwar ta hanya mai sauƙi. Jinya da abin ɗaukar nauyinta duk na Allah ne. Ina tare da Hamza a nan, bana bayan family planning. In kin ji wahalar da muka sha da dogon series ɗin asibitin da muka yi ta bi kafin mu samu a dasa mana Aryan a mahaifa da abin da muka kashe, sai imani da tsoron Allah ya kama ki baɗona. Kin yarda dukiya ba ta ba da ɗa, sannan cuta da maganin ta duka na Allah ne. Young Abba ya yi kuskure a nan, ko da yake dama shi haka yake, komai ya fi ba da ƙarfi akan faɗar Turawa. Me doctor ya ce da ya duba ki yanzu?
Abin da suka ce shine regarding our genotype, ni da mijina, kuma I'm currently pregnant. Za su yi amfani da equipment ɗinsu su gano shin bebin sikila ne ko carrier ko kuma normal. Daga nan za su ba mu option. Za mu bari mu haife shi duk da ƙalubalen da ke gabanmu, ko za mu yi terminating pregnancy ɗin. Sannan sun tura ni wai akwai wani test da zan yi, kuma Hamza ya baiwa likita amsa da cewa baya buƙatar wannan test ɗin. Ko yaya ɗansa ya zo, yana godiya ga Ubangiji, ba zai taɓa zubar da ciki ba saboda gudun larura. You see, this is pure love. Ki gode wa Allah all the way. Even though Hamza yana da nasa abubuwan, to amma fa yana da nasa qualities ɗin. Babu ɗan adam ɗin da ba tara ba ne bai kai goma ba. Abin da za mu yi tunani yanzu shine hanyar gyara ɗabi'un Hamza kafin mu kai shi gaban Abba. Yanzu karɓi wannan ki ɓoye, kada ki bari ya gani tunda kin ce ya hana ki riƙe waya. Bana so ya san kin ganni. Hakan zai hana shi kwanciyar hankali, yayi tunanin za mu ɗauke ki tunda ya riga da ya saka wa ransa hakan. Ya riga da ya saka shakku a ransa akan ƙaunar da iyayenki ke masa. A hankali za mu gyara komai. Idan ya fita aiki sai ki kira ni ko ki yi flashing ɗina ni na kira ki. Zan dinga sanya miki kuɗi a cikin wayar, sannan kuma zan dinga baki shawarwarin yadda zaki tafiyar da shi cikin kwanciyar hankali. Hawayen da nake tattali na ƙaunar ɗan uwana ne suka balle min. Umar ya ce, kada ki yi kuka mana. Komai ya faru da sanin Allah. Dole ne dama waɗannan abubuwan su faru da mu saboda sakacin da muka yi, dan mu ma mun yi kuskuren fahimtar ki a wancan lokacin. Tunani muke gaba ɗaya baki da hankali, ashe lafiyar ki kalau. Yar baiwa ce mai ganin mijinta a cikin mafarkinta. Dariya na kama yi, ga hawaye face-face a fuskata. Na ce, ya Umar, so nake in rungume ka ko yaya ne. In ji cewa ba mafarki nake yi ba cikin ire-iren mafarkaina da ba sa karewa. Hawayen ne suka ƙara kwance min. Na ce, I miss you, ya Umar. Da na san abin da na aikata zai sa ka bar gida for good 8 years. Na rantse da Allah da ban aikata ba. Ba dan ina ƙinka na sha poison ba. Sai dan in samu Abba ya bar ni in tsira da mafarki na, wanda sai yanzu nake ganin ba ƙaramar wauta na tafka ba. Hamza bai taɓa betrayin soyayya ta ba, amma ya yi min gori ya Umar. Shi da kansa ya goranta min rashin biyayya ga iyaye, wanda har abada ni ma ba zan yafe wa kaina ba ya Umar. Sai lokacin da Abba ya yanke hukuncin da ya ga dama ga rayuwata. Ya ce, to yanzu dai ba zai yiwu ki hugging ɗina ba saboda ke matar aure ce, kuma ni ba muharramin ki ba ne tunda akwai aure a tsakaninmu. Na gode sosai da ƙaunar da kika nuna wa ɗan uwanki. Na gode wa Allah da yasa kika dawo cikin hayyacinki. Kin fahimci abin da kowa yake so ki fahimta. Shikenan, the game is over. Sai neman hanyar gyara komai. Umar ya faɗa yana kallanta. Sannan ya ce, ya isa haka, ki daina kuka baɗo. Komai zai zama daidai cikin yardar Ubangiji. Yanzu mu je in mai da ke asibiti, kada ya koma ba kenan. Na ce, ka ajiye ni a gate, zan ƙarasa ciki da ƙafata dan ban sani ba ko ya dawo yanzu. Idan ya ce bai ganni ba, zan ce na zaga neman abin da zan ci ne, ina jin yunwa. Hakan kuwa aka yi, na ɓoye wayar da ya Umar ya bani cikin wayoyinsa guda uku a haɓar zani na bayan na yi switching ɗinta off. Ya ajiye ni a ƙofar shiga asibitin. Na fita daga motar ina waiwayensa ina hawaye. Ji nake kamar zai ƙara ɓace min, kamar rabuwa za mu ƙara yi, kamar in ya tafi ƙara guduwa zai yi ba zai dawo ba. Kamar ya Umar ya san tunanin da nake yi ya ce, ke da ni baɗo, babu inda zan je. Insha Allah ina nan tare da ke. Gwiwoyi na na ji sun yi wani irin ƙwari. Na juya da azama da farin ciki na shige asibitin. Ina shiga kuwa na ga Hamza a zaune ya rabka tagumi, ya rasa inda zai sa ransa. Ya fi sakawa ransa baɗa ta gudu, amma ta gudu ta je ina babu passport. Ya kasa koda tambayar masu kula da shigar patient ofishin likita saboda tashin hankalin kada ta gaya masa abin da yake tsoron ji, wato fita ta yi. Ya fi ƙarfin mintuna 30 a wannan halin na zaman shiru da tagumi da tsinkewar zuciya. Mai yiwuwa inda likita zai auna jininsa cikin wannan halin zai tarar ba makawa ya haura 120. Cikin wannan halin ya ji ƙamshin turare na cikin hancinsa, ya kuma ji an dafa kafaɗarsa, idanunsa sun yi jajir sun kuma ƙanƙance, ya ɗago su yana kallo na. Murmushi na yi masa irin wanda na daɗe ban yi ba, na ce da shi, Shahid, ka dawo? Sorry, na ɗan zagaya ne in motsa ƙafafuna kafin layi ya zo kaina. Ka kulle ni kusan shekara, ƙafata har ciwo take min. Sannan kuma in nemi pizza in ci don yunwa nake ji, baby sai juyi yake min. Wata ajiyar zuciyar bazata ce ta ƙwace wa Hamza. At least Siyama bata gudu ba, duk da abin da ya yi mata, wanda ya fi dacewa da a kira shi yaudara zuwa Istanbul. Yaushe rabon da ta kira shi Shahid ko Habibi? Ji yayi kwallar so da tausayinta ta cika idanuwansa. Da gaske a lokacin ba shi da zaɓi banda ya mata wannan wayan. Ya ce, amma da kin gaya min kina son cin pizza, ai da kin san zan nemo in kawo miki ko, sai ki bar ni cikin tashin hankali da tunanin kin gudu. Na kusa kamuwa da ciwon zuciya cikin mintuna 30 Habibti. Don Allah kada ki ƙara yi min irin wannan, zai iya sawa zuciyata ta buga. Forgive me Shahid, ka san abinka da mai juna biyu. Idan muka so cin abu kamar ɗa ne ya so fitowa daga cikin mahaifiyarsa. So na zaga ko ina a asibitin ban ga wajen cin pizza ba, shine fa na je na dawo. Na sanya sai dai kuma mu dawo gobe domin layi ya wuce kaina. Ya miƙe tare da kama hannuna muka jero zuwa parking lot ɗin. Ya buɗe min murfin mota ya shiga ya rufe. Ya zagaya ya shige side ɗinsa ya kunna motar ya reverse muka harba kan titi. Na ɗauka.
Ɗauka gida muka nufa, sai na ga ya nufi wani shahararren Pizza Hut akan hanya. Muka shiga, yayi mana order, muka samu kujera can nesa da mutane muka zauna muna jira kafin a kawo. Hamza ya ƙura min ido sosai ya ce, "Siyam, you are looking happier than ever. Wai menene sirrin ne?" Wani murmushi na saki wanda rabona da yinsa har na manta. Na ce, "Abu ɗaya nake tunani shine gashi na haifa mana baby, na kai shi Darul Ulum tun daga shekarun farko na fara karatun yaro da yake akwai nursery a ciki. Sannan ina ganin idan na haihu ka zama daddy, zaka daina abubuwa da yawa albarkacin yaro ko yarinyar mu. Ba za ka so ɗanka ya tashi yana ganin ka kullum cikin buguwa ba. Ba za ka so ya gane ba ka son yin sallah ba sai ka ga dama. Sannan ba za ka so ya gane kowa yana yin azumi kai kana cin abinci ba wani lokacin. Kuma ba za ka so ma ya san asalin cancan kai ba musulmi ba ne in ya tashi ya ganka kamkam a cikin addinin Islama. Ba za ka so ya san ka tashi in Christianity ba, shi yasa kake shan giya. Ba za ka so ya san baka wankan tsarki ba sai na matsa maka. Duka waɗannan abubuwan tabbas suna damuna Hamza, suna wahalar da ni, suna cutar da zuciyata. Allah ne ma ya kiyaye da zuwa yanzu na kamu da ciwon zuciya. Ka san cewa son da nake maka daga Allah ne, shine ya ɗora min, ba ni na sanya wa kaina ba." Kuka ne ya ƙwace min, na ce, "Hamza, I'm sorry to say, idan na haihu baka daina waɗannan abubuwan ba, zan zaɓi rabuwa da kai ne ko bana so, ba kuma dan na auri a Umar ko waninsa ba. Zan je ne gaban abbana in raina abin da Allah ya bani, dan ba zan iya sake aure ba." Hamza ya sa tafin hannun damansa ya toshe min baki ya ce, "Da dar Ubangiji Siyama, ba za ki taɓa zama single mother ba, kuma ba za ki taɓa auren wani ba saboda na ƙasona. Da dar Allah yaro ko yarinya ta ba za su taso su tarar da ni ina aikata ɗayan waɗannan ƙazantar ba. Na yi alƙawarin fara gyarawa daga yau. Na yi alƙawari Siyam." Na kama hannayensa na riƙe gamgam ina kuka ina dariya. Ya ce, "Insha Allahu kin daina kuka akan baƙin ciki na. Zan zama cikakken musulmi kamar yadda kike buƙata. Kuma zan ajiye komai in shiga makarantar musulunci da zarar kin haihu. Yanzu ma dan bana son yin nesa da ke ne cikin wannan halin. Da na nema na tafi." Na ce, "Hamza, ina zane in goya ka yau? Duk da wai sun ce namiji ba ɗan goyo ba ne. Ni zan goya nawa Hamza in nuna wa duniya na yarda da abin da ya ce min a yau. Ko da ba da gaske yake ba, ko da ba abin da yake cikin zuciyarsa kenan ba, ko da ya faɗa ne kawai don ya sa murmushi akan fuskata. You made my day, Hamza." I sai na kasa ƙarasawa saboda kukan farin cikin da ya ci ƙarfina. I love you, Siyam. Ki yafe min ɓacin ran da nake saka ki. I love you, Habibti. Kuma zan ci gaba da ƙaunar ki har zuwa ƙarshen numfashina. Wato ji nake tamkar Hamza ya ɗauke ni a yau yana yawo da ni akan gajimare saboda duniyar shauƙin farin cikin da ya jefa ni a ciki. Hawayen farin ciki ya ƙi tsayawa daga idanuwana, shi kuma ya sa tausasan tafukan hannunsa yana share min ba tare da jin nauyin mutanen wajen ba. Har aka kawo min hot pizza gabana bai bar share min hawaye da tafukansa ba. Yace, "Yanzu ki cikin ji? Na san baby na ma yana so ya ci." Na naɗe hannun riga na soma cin pizza. Wani irin ci nake mata hannu baka hannu ƙwarya kamar yau na taɓa cin abu mai daɗin ta. Har tashin ma tura min yayi duka na haɗa na cinye kamar kora. Hamza sai dariya yake yana tsokana ta, wai baby ya mayar da ni kwaɗayayya. Sai na gama tsaf muka wuce gida. Wuri na musamman na samu na adana wayar da ya Umar ya bani don mu dinga magana cikin sirri har ya taimaka min mu gyara komai. "Siyaman VOA, dan Allah a taimaka a kula da ni a wannan daren." Hamza ya faɗa daga bayana immediately ina gama ɓoye wayar a ƙasan tufafina da ke cikin wardrobe. Sai daga bana ya tsinke ya faɗi kafin na juyo. Amma jin abin da ya faɗa yana shigowa da mataji a hannunsa yana sharce ruwa daga lallausar sumar kansa wadda ya wanke cikin kumfar sabulunsa mai daɗin ƙamshi. Sai hankalina ya kwanta, na tabbatar bai ga wayar ba. Na juyo ina murmushi na ce, "Wai da so nake ka ja mu sallar isha'i." Ya kwaikwayi murya ta shi ma ya ce, "Wai da so nake in samu alfarma." Dariya ya bani sosai saboda irin rungumar da ya yi min kamar wani zai ƙwace masa ni. Wannan dare ya kasance cikin ire-iren dararen da ba za mu manta ba saboda ƙarfin al'amuran da suka wakana cikinsa. Kasancewar zukatan yau a wanke suke tas, babu kuncin juna a cikinsu. Hamza ya nuna min har gobe shi Hamza na ne. Ma'un ɗina ne ta fannin soyayya ba zai taɓa canjawa ba. Is always unique a wannan ɓangaren. Sannan kuma ni ma na kasance zan kasance Siyaman Dream Man. Tun daga wannan rana abubuwa suka soma gyaruwa a gidan namu. Ni da Hamza soyayya ta dawo sabuwa. Kwarai yake ƙoƙarin yin sallah yanzu don kullum ya Umar da hanyar da zai gaya min wanda zan biyar da shi yayi sallah cikin lallami da daɗin rai. Sannan bayan kowanne intercourse ɗinmu bana bari ya shiga ban ɗaki shi kaɗai sai na bi shi na ce tare za mu gyara jikinmu. Ya Umar ya hana ni yin fushi da shi, sannan ya ce idan yayi ƙoƙarin zuwa mashaya in ce zan bi shi mu sha tare, kada in ƙara ce masa Allah wadai akan shan giya. Rana ta farko da na ce zan bi shi mu sha tare cewa yayi na taɓu, shi ko ɗansa ba zai girma ya ga kwalba a gidansa ba, shi ma roƙon Allah yake yayi masa gaba ɗaya. Idan na sha giya ko kurɓa ɗaya ai ba zai taɓa yafe wa kansa ba, Allah ba zai taɓa yafe masa ba, kuma yan abba ba zai yafe masa ba. Yace Siyam ba daɗi ne da ita ba fa, masifa ce kawai da jaraba, ko Coca Cola ya fita daɗin ɗanɗano. Daga ranar wadda yake shigowa gida da ita.
Ita a da babu shakkar ido na, to a yanzu ɓoyewa yake yi, ko kuma idan ya zo gidan kwata-kwata ya haƙura da giyar sai idan ya fita cikin motarsa. Gashi baya iya zama a mashaya ya sha giya, sai ya ce wai waje ne na watsatsu marasa aji da kunyar Allah. Shi kuma fuskarsa sananniya ce a duk wani international media. Idan aka gan shi a mashaya ai ajinsa zubewa zai yi. Ya zubar da kima da darasa idanun mutanen da Allah ya bashi da respect ɗin da suke bashi. Ya ce ko a TRT babu wanda ya taɓa sanin yana shan giya. Kallon musulmi mai tsantseni suke yi masa. A rayuwarsa baya son dukkan wani abu da ya zama ruwan dare a cikin al'umma. Shi mutum ne mai kiyaye martabarsa. Ya sha ce min shi a karan kansa ya san ba abin kirki ba ne, addiction ne matsalarsa, kuma yana roƙon cetar Ubangiji da yafiyarsa, musamman a lokacin da zai ajiye kwansa a duniya. Ya kuma san bai manta da shi ba, tunda shi ya umarci bayansa da suka kasa barin wani laifi da suke aikatawa da tuba akai-akai da yawan yakana. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Ke ce kika cancanta jaruma a gurin 'yan mata, zan baki masauki a zuciya.